A nan sai mu tambayi kawunanmu. Tambaya ce zan ma kaina in bawa kaina amsa. Tambaya ce za ka yi wa kanka ka bawa kanka amsa. Tambaya ce za ki yi wa kanki ki bawa kanki amsa. Ina bautar Allah yadda ya dace? Ina bauta ma Allah hakikanin bauta masa? Kana bautar Allah yadda ya dace, yadda ya cancanta? Kana sauke farillai, kana sauke wajibai, kana yin abin da ya dace dangane da ibada da Ubangiji Ta'ala ya halicce ka domin ta, ko kana da naƙasu, ko kana da tawaya? Ga wani misali, wata ƙididdiga, wani statistic. Ka sani, wani malami yake cewa idan Ubangiji Ta'ala ya ƙaddara ma wani daga cikin bayinsa zai rayu shekara 60 a duniya, idan wannan mutumin yana barcin awa 8, to zai kasance a cikin shekara 60 ya yi barcin shekara 20 ne. Domin muna da awa 24 a kowane yini. Idan ka cire 8 cikin 24, zai baka saura 16. Yanzu kenan shekara nawa ta yi masa saura a rayuwarsa? Shekara 40. A cikin wannan shekara 40, shekara 15 ta farko shekaru ne na yarinta, shekaru ne na bai kai ya zama baligi ba mukallafi, shekaru ne na bai ma san inda duniya ta mai da gaba ba ko ina ta dosa. Shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, za ka ga yarinta ce. To lokacin in ka cire shekara 15, saura shekara 25. Cikin shekara 25 da ta yi saura, idan ka ɗauka yana neman abinci na awa 5 kacal a kowace rana, yana zuwa ofis ko ya je wajen kasuwanci ko ya kaza ko ya kaza, hanyar da zai iya rayuwa. To idan yana aiki ko yana fita ya awa 5 kacal, zai kasance ya nemi abinci na shekara 5. Yanzu saura shekara nawa? Shekara 20 ya rage. To cikin wannan shekara 20 ne za ka ɗebe masa awannin cin abinci, za ka ɗebe masa awannin wato kiran mutane da yake ta waya, za ka ɗebe masa awannin layin, wato bin layin mai idan ya je gidan mai, awannin bin layin ATM, awannin shiga shopping, awannin kaza, awannin kaza, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, Snapchat, Skype, kaza kaza kaza, duka a nan ciki za ka ɗebe masa. Sannan ka ɗebe masa awannin shiga ban ɗaki. Minti nawa yake in ya shiga? Minti nawa yake idan zai yi wanka? Idan ya fito, minti nawa yake kafin ya shirya? Sai ka ga ƙarshe abin da zai yi saura a rayuwarsa kila bai fi shekara 5 ba. To a shekara 5 ɗin nan fa, wani shekara 5 ɗin ma ba zai samu bauta ma Allah ta shekara 5 ba, domin banda salloli 5 ba abin da yake. Kafin ya karanta Alƙur'ani sai idan wata musiba ta same shi, dama bai iya karanta Alƙur'anin ba, bawan Allah. Idan kaga ya dage da addu'a, wata musifa ce ta tunkaro shi. Idan kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza, to haƙiƙa yana cikin wata matsala ne. Tambaya anan, kana bauta ma Allah haƙiƙanin bauta masa? An samar da kai a ban ƙasa domin ka bauta ma Allah. Kana bauta masa yadda ya dace ko baka bauta masa yadda ya dace? Kina bauta wa Allah yadda ya dace ta hanyar kiyaye salloli, ƙoƙarin karanta Alƙur'ani, kai ziyara zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki, duba marasa lafiya, ayyuka na alkhairi, yawan tasbihi da tahmidi da tahalili da haikala da mash'ala da kaza da kaza, ko baka yi? Wannan tambayoyi ne da za mu ba wa kanmu amsa. Kowa yana da amsar wa'innan tambayoyi. Amma dai 'yan uwa musulmi, mu sani cewa kowane ɗan adam Allah ya samar da shi ne ba dan komai ba sai dan wa'innan dalilai. Da haka idan mutum ya kasance bai yi abin da aka samar da shi ba, hakika ya yi hasara, babbar hasara, kuma ranar tashin alkiyama zai yi nadama. Wasu lokuta ma tun lokacin mutuwa zai rinka fata da gurin ina ma a ce a jinkirta masa, ina ma a ce a ƙara masa. Ya ku al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah hakikanin abin da za mu iya. Kowa ya kiyaye dokar Allah, ya yi wa Allah biyayya da ɗa'a iya abin da zai iya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane dalilin halittar mu, mu gane cewa duk rayuwar da muke duniya sababi ne na mu yi bautar Allah, amma asali ba wannan abin muka zo yi ba. Dalilin zuwan mu shine bautar Allah. To mu yi ƙoƙari duk rintsi, duk wani abu da za mu shiga, mu bauta ma Allah a bisa wannan tsari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Ubangiji Ta'ala ya ɗaukaka darajar mu, ya sanya wa rayuwar mu albarka. Ba za mu gushe ba muna saka ɗaya daga cikin members